Kai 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 kai.
Habibi na, habibi na.
To.
Yanzu dai fita za.
To ke wannan ƙoƙarin hana ni tafiya neman abinci kike. Irin wannan kwalliya da kika tsala haka, ai na so a ce sai an sha ruwa zaki min ita haka.
Kwantar da hankalinka. Ai in aka sha ruwa kwalliyar da zaka gani ba nan baka ga komai ba.
Ce za lalle gaskiya ne. Ah. Mutumiyar ce, bari mu ji kuma da me ta zo yau. Hello?
Haba Sani, wallahi har yanzu jin wannan maganan nake kamar a mafarki. Daga komawa ta gida jinya kawai sai dai in ji labarin kayi aure?
A'a tsaya mana. Ai aure ba laifi ba ne. Kuma ban yi haka ne don in ci miki mutunci ko don in tozarta ki ba. Na yi aure ne saboda kyautata sunna ta fiyayyen halitta. To ba matsala, ai muna tare ma da amaryar gashi nan za ku gaisa. To ba matsala.
Assalamu alaikum.
To maciyiya amana, sanninki.
Subhanallahi, me kuma na Allah wa dare na? Me ne miki na cin amana? Ni fa aure na yi raya sunnar Annabi. Ba wai na yi aure ne don wani abu ba. To Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki.
Haba Sani, ka rasa da wacce zaka min kishiya sai ƙawata, babbar aminiyata, wallahi Sani ka bani mamaki.
Me laifi dan na aure ƙawarki? Ƙawarki fa kika ce ba makiyarki ba, ba abokiyar gabarki ba. Dama dan ki ci mata mutunci ne kika sa ni na bata waya?
Yanzu fa Sani ka duba ka gani ko abinci fa ka daina kawo min fa. Ya kake so in sa raina kenan?
Na daina baki abinci? Ki taso ki zo gidanki ki buɗe ɗakin ki ki shiga, sannan ki je ki duba store abincin da kika tafi kika bari yana nan ko kuma baya nan. Ai ban hana ki abinci ba da kike cewa na hana ki abinci na yi wai.
Sani, haka ma za ka ce min?
Ka yi haƙuri. Allah ya wuci zuciyarka habibi na.
Da fatan dai ranki bai ɓaci ba.
Kar ka damu.
To na gode amarya.
Ai farin cikin ka nake so.
To ba matsala, bari mu ɗan je neman abinci ko?
To shikenan, Allah ya tsare.
To sai zuwa anjima.
A dawo lafiya. Allah ya dawo da kai lafiya.
Wannan dai shine abin da aka kawo.
Gari na gani na dawa.
Eh, ba abinci ba ne?
To ai ni wannan Alhaji ko cefa ne kayo na kirki ka siyo kayan miya da nama da shinkafa tuwo kace in maka tuwo, ba zan yi tuwo da azumin nan ba.
Naman kai kike so in so miki?
Ah, to ka siyo min naman kan mana malam. Ka ji ka da wani zance.
Anya to sa'ana kuma fa gano wani abin kike nufi da ni.
A'a. To kaman yaya ga gaskiya kai baka santa.
To kin san da yadda ne na samo wannan ɗin ma?
To ni ina ruwana da yanda kai ka samu. Kullum an magana ka ce wai an kin san da yanda ne na samo na dama can ban sanya akai kake nemowa ba, kuma haka yanzu ma ni ban sanya akai zaka nemo ba, ni dai kawai ka kamo.
To ko za a canja ni in zauna ki tafi neman ke?
Ba wani canji, ai baka taba gani an yi haka ba kuma ba za a fara a kaina ba.
To haka za ku ki haƙura da abin da kika gani. To na gane. An ga wannan.
Me ce wannan?
Ita ce kuɗin cefane.
Okay.
Sai da za a yi miya ta tuwo, miyar tuwo, a yi ta mai kauri don Allah.
Wani ai sai dai in sai zoɓo in sha in an sha ruwa.
Ta ji magi. Ana zancen tuwo ake zancen zoɓo.
Ni ba zan yi tuwo ba, kai ka sa bakin kakan tuwo. In zaka nemo min abin da zan yi buɗe baki ka nemo min abin da zan yi buɗe baki malam.
To
Wannan wace irin rayuwa ce?
irin yadda na ga za a yi ita haka za a yi.
To wallahi da sake. Dan ba zai yiwu ba. Haka kurin? Haka ake aure?
To kin ga ko ki yi ko kar ki yi sai ki zaɓi abin da ya fiye miki ne. Ko zama ko tafiya ko kuma duk abin da za ki.
A'a to ai ba sai ka faɗa ba.
Yawwa.
Dan ba zan iya wannan wahalar ba.
Haka ake yin ta.
Kuma samun wajen za ka yi ka sake kashin gida ka kwanta? In an magana ka ce wai an yi lockdown an rufe gari an rufe gari. Ka ɗauko garin da ka kamu na yi magana ka ce ba haka ba. In ba za ka nemo abincin da za a ci ba wallahi sai dai a ta zama a cikin gidan nan haka.
Ni dai na kawo abinci sai ki san yadda za ki.
Kai ni fa auren nan fa wallahi haƙuri nake yi.
Au.
Dan ba zai yiwu ba gaskiya. Wallahi da sake in canja za a yi sai dai a sake, gaskiya ba zai yiwu ba. Rike ₦50 ɗinka ungo. Rike.
Mai gari ma ya daɗe da sakin matarsa. Mai gari ma ya daɗe da sakin uwar gidansa wacce aka masa auren zobe. Saboda haka ba wani abu ne a ciki.
Allah ta taimake ka. Daga ta malam. Na ce kana nema na.
Eh to Jarmai, ka san abin da yasa na kira ka?
A'a ranka alga ta malam, yanzu in sani.
To Jarmai, abin da ya ba da mamaki, ka saba alƙawari da yarjejeniya da aka yi da kai, da matsaya da aka yi da kai, ka saba mai isa. Kuma wato saboda bana so na yi amfani da jita-jita. Shi yasa na kira ka yanzu, kaman kai yanzu a ce har yanzu ba a daina kishimi a gidanka ba. Kuma da wannan watan azumin watan Ramadana a ce kana sai da kayan maye. To wannan magana ina yi maka ita ne a matsayina na wakilin mai gari. Idan zan maka magana a matsayina na layin karatu, na a matsayina na almajiri, kai ka san baka kyauta ba. Idan dai wannan magana da ake faɗa haka take, yanda zance ya dawo kunnen mu haka zancen yake, baka yi daidai ba. Me ya jawo haka?
Wato algata malam, ba sai na rantse maka ba. In dai maganar cewar kishimi ko a sai da kayan maye a gurina ne, wannan tsohon zance ne.
Ba ka yi?
Kwata-kwata.
To na ji.
Kwata-kwata.
A'a.
Wannan ma makamai da gani a hannuna saboda tsaron gari. Amma yanzu kwanan nan ma ina taron juma'an nan ma muna sakkowa masallaci, zan je in share wurin da na kama zan fara sai da shayi.
Eh. To na ji. Dama ina so in ce maka ina matsaya ta maganar sana'a da kace za ka kama yi, ka bar wancan layi na sai da kayan maye.
Ina yaron nan mai adashin nan?
A kawu.
Basar dai.
Eh, basar, basar ko?
Basar eh, basar eh.
Eh.
Ai shi in ka tambaye shi ɗauka na ne.
Ɗaukar ka ne?
Ɗauka na ne wallahi.
To in ka ɗauka ya za ka yi?
35,000 za a bani.
Eh.
Ana bani kuwa zan je in sai tebur a kafa, in sai risho, a sai ƙwayaye irin kirek ɗin ƙwai ɗin nan.
Eh, ƙwan kaza.
Eh, ƙwan kaza.
Eh.
Da milo da su abun nan ɗin ne da za a yi zan buɗe. Ka san na Gujungu?
Na san na Gujungu mai shayi.
To ai wana ne.
Au, haba dala.
A'a, tabdi da ranka ɗi. Har ga ta mana. Ai wana ne ai.
To, shikenan ka gani.
Ai lokacin da ya fara shayi a wancan karan.
Eh.
Ai nan nuna masa yadda ake shayi. Na Gujungu.
Ah, na Gujungu ai ya sharafi.
Wai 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 wai.
A nan Shagari yake shan shayi.
Allahu akbar kabira.
Duk wayo garin duniya.
To ni na nuna masa yadda ake shayi.
Ye?
Yadda ake soya kwai da yadda ake yin ma shayi ni na nuna masa.
To alhamdulillah.
Ah!
Kai ma za ka kama shayin kenan dai.
Tsaf!
To du Allah Jarmai, kai duk mai yiwuwa a kama shayin nan.
An gama.
Saboda surutu yayi yawa.
Ai zama da haka na canja.
Bakin ɗan adam ba kyau.
Na canja ai da gani na ma da na canja ai.
Kuma gashi ba abu mamaki.
Eh.
Wai ya aka ka samu gashin baki ne?
A gashin baki?
Na ga yanzu ba gashin baki.
Na cire ai. Ai na cire.
Wai me asalin gashin bakin nan ne?
Ka san shi asalin wannan gashin bakin na alga ta malam.
Eh, eh.
Farkon zuwa na Ingila.
Na ji.
Akwai wani bature Mr. Liliment.
To.
Liliment.
Lilimin.
Eh.
Gashin baki dai dama ake cewa da shi a duk ƙasar Hausa.
Akwai wani magani da za ka ga tambarin hoton mai gashi mai nasar.
Yawwa, wani nasara, wani nasara mai gashin baki.
To ai uban gidana ne.
Mai hatso.
Uban gidana ne. Ai a turanci gani ce an kaji an ce liliment gashin baki kenan.
To. Eh.
Liliment.
To.
Eh.
Eh, biri yayi kama da mutum.
Ah!
Kuma da ka aske yanzu sai kai fes.
Sai ni
Da ku da wannan gashin bakin naka ana ganin kamar za a kawo hari.
a haba.
Kamar za a kawo hari.
Ba ai haba.
Amma yanzu da ka ɗan lege shi, ka ɗebe shi, yanzu ga ka sayau.
Ai na sai ne suke jina. Yanzu yaron nan ina kamun balance ina basar.
Eh.
Yana kamun shayin farko ka aika da plus.
To da Allah. Eh. Allah kai.
Alƙur'an zan ci kuma shi dam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya na zo na ganki kuma a zaune ba wani shirye-shirye kike na abinci?
Me kace?
Ai kin ji abin da na gaya miki sai na sake maimaitawa.
To ai ni ba zan ɓata baki na baka amsa ba domin da idan ka ma kana ganin amsa ba sai na gaya ma ba.
Wai me kike nufi ne?
A'a kai yamma ta yi wato magariba ta kusa ka ɗauko kafa faro faro ka to za ka yi buɗe baki?
Dole in zo in gama da an shirya kayan abincin da dai akwai kayan nan.
Haka ban dariya. An shirya kayan abinci? To babu ban yi ba.
To, na gane me kike nufi. Bari in yi maganin ki. Ai ba dole ba ne sai na ci a nan gidan.
Allah ya kiyaye hanya. Oho. Ni ma yanzu zan ɗauki gyale na.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ayyo Allah na. Kai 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 kai.
Sanda dawowa.
Yawwa.
Yanzu kuwa muke zancen ka.
Kai.
Shiru ka tafi aiki a cikin azumi, wannan wani irin aiki ne?
Aiki bari, ai wannan mutumin abin da ya mana ban taɓa ganin azabtaccen mutum irinsa ba.
In Allah da abin da ya mana shi Allah zai mai.
Kai.
Tun ƙarfe 3 mun gama aikin nan. Ya kawo kuɗi a biya mutane, ya kawo, ya kawo, zai kawo, gashi nan gashi nan, har yanzu dai bai zo ba. Haka yanzu na ce wa jama'a kowa ya haƙuri ya tafi mu ga abin da Allah zai.
Kai. Wasu ko ina za su kai hakkin wasu?
Ga dai abin da Annabi ya faɗa, kafin guminka ya gama bushewa a ɗau haƙƙinka a baka. Amma sai ka sa mutane aiki. Yanzu akwai ƴan hikimomin da ke dan na ga yamma ta ɗauko wanda za a samu a ɗan yi buɗe baki.
Wallahi ba komai mai gida.
To yanzu ya za a yi? Kai Murtala, yaya?
Wallahi garin da ya rufe kwaɗewa ba komai wallahi.
Yayin fakwaɗi ca za ka tashi daga Murtala ka koma Balala. Aljihu ba ko kwabo. Kai babu ni babu. Bari fita.
To Allah ya ba da sa'a.
Akwai wanda nake tunanin zan samu kuɗi a hannun shi. Bari zan je in karɓo sai in dawo sai a ga yadda za a yi.
To Allah ya ba da sa'a sai ka dawo.
Yaro ba kuɗi. Balala.
Haba da Allah, haba.
A subhanallah.
Ha.
Ya dai na ga sai abujajen haka, lafiya dai ko?
Akwai matsala ne ba yau na tsaya na yi nazari ne babu inda zan sha ruwa. Shi na fito in ga ya zan yi dan abin da za a sha ruwan ma babu.
To yanzu ina zaka?
Burɗaɗa ne kawai sai inda mai ya tsaya.
Masallaci. To yanzu ina zaka?
A'a, da masallaci nake so in ƙarasa kafin a gama raba abin nan.
Ai masallacin kuwa na biyo sun gama rabar da abin da za su rabar.
Kash, wayyo Allah.
Yanzu abin da za mu yi a kwantar da hankalinka. Haba, mu je gida ka sha ruwa. Mu je gida na Allah biyo ni gida.
Allah.
A haba.